Bari mu kalli batun da ya shafi Sanata Abdul Ningi, sanata daga can jihar Bauchi, sanatan da ya riga ya wani zargi dangane da yadda ya ce an yi cushen wasu kuɗaɗe maƙudai a cikin kasafin kuɗin ƙasar nan na bana. To tun bayan da majalisar ta sanar da dakatar da wancan sanata, a gefe guda jam'iyyun hamayya ne suka fara yin Allah wadai da matakin da majalisar dattawan ta ɗauka na dakatar da Sanata Ningi har tsawon watanni 3, bayan waɗancan kalamai da ya yi waɗanda ke da alaƙa da cusan wasu maƙudan kuɗaɗe kamar yadda muka ambata. Jam'iyyun hamayyar suna ganin cewa kamata ya yi a fara gudanar da bincike kan batun cushen kuɗin, wanda haka ne zai tabbatar da gaskiya ko kuma akasin zargin da Sanata Ningi ya yi kafin a kai ga ɗaukar matakin dakatar da shi daga majalisar. Amadu, mu kalli batun Sanata Ningi. Kuma sai na tuna a jiya yadda na jiyo shi Gwamna Bala Muhammad, shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP a ƙasar nan, yana bayyana cewa suna tare da shi Sanata Abdul Ningi duk da dakatarwar da aka yi mai. Kuma shi gwamnan yake bayyana cewa duk da a lokacin da yake maganar bai san takamaimai abin da zai iya yi dangane da batun Sanata Ningi ba, amma za su zauna da sanatan kuma za su bibiyi batun tare da ganin cewa an kai ga tabbatar da adalci ga shi Sanata Ningi da kuma irin matakin da aka ɗauka a kansa. Amadu, mu kalli batun martanin jam'iyyun hamayya irin su PDP. A PDP mun ji yadda wato mukaddashin jami'in hulɗa da jama'a nata na ƙasa, Ibrahim Abdullahi, a wata sanarwa da suka raba ta ga manema labarai yake cewa kamata ya yi a ce an kafa kwamiti da zai binciki batu dangane da wannan cushen kuɗin domin tabbatar da gaskiya ko akasin haka, maimakon kai tsaye a kai ga dakatar da Sanata Ningi.
Ibrahim, ka san wannan abu shine yake ba wa 'yan Najeriya mamaki. Daga sanda aka ce wani ko wata ya bankaɗo wani abu da ya ambata a matsayin zargi, sai a ƙi kallon wannan zargi a matsayin abin da ya kamata a bibiya ko kuma ya kamata a duba akan wannan zargin da ya yana da gaskiya ko kuma ba shi da gaskiya, wannan zargin da ya haka ne ko kuma ba haka bane ba. Duk sanda aka ce an gabatar da wani abu na zargi, kamata ya a ce a matakin farko shi wannan wanda ya fito da wannan zargi da shi ya kamata a ce an haɗa kai domin a fito da wannan zargi da yi, domin a iya ganowa wannan zargin da yi haka ne ko kuma ba haka bane ba, gaskiya ne ko kuma ba gaskiya bane ba. Amma kawai sai ka ji an ce an ɗauki matakin dakatarwa. Daga sanda aka ce kuma an ɗauki matakin dakatarwa akan wanda ya wannan zargin, to a wannan lokacin fa kenan magana ta sha ruwa, ba tare da jin an fito da wani abu saɓanin shi wancan zargin da wannan wanda aka dakatar yayi ba. Kaga wannan shi yake nuna ma cewa tabbas zargin da shi wannan yayi, mu kalli kususan magana ta Abdul Ningi wanda yayi wannan zargi na cusan waɗannan kuɗaɗe a kasafin kuɗin da ake amfani da shi a wannan shekarar. Ni sai nake kallon majalisar dattawa kamata yayi a ce ta gudanar da bincike tare da shi Abdul Ningi kan wannan zargi da ya, ba wai a ce an dakatar da shi ba. Idan aka ce an dakatar da shi, me ake nufi kenan? Zargin da ya tabbata kenan, domin ko idan ba ya tabbata ba, ai sai a haɗa kai da shi domin a gudanar da bincike. Amma kaga a jam'iyyun hamayya su kuma dole dama irin wannan mataki za su faɗa na cewa sun goyi bayan abin da yi, amma ba nan za mu kalla ba, tunda shi gwamnan jihar da Abdul Ningi ya fito ya goyi bayansa akan wannan zargi da yi. Kaga zaka kalle shi a matsayin bai wulakantar da ɗan jiharsa a matsayin wanda ya fito ya yi zargi akan abin da yake kallon zargi ne ba, tunda shi ma bai ce ai yana da tabbas wannan abin da ya faɗa haka bane ba. Zargi yayi, kuma zargi ba shi yake nuna cewa abu gaskiya ne ko kuma ƙarya ne ba. A sai a fito a yi bincike a gano, domin ko shi wannan shugaban majalisar dattawa dama fa a baya an zarge shi kan wasu almundahana daban-daban wanda wasu suke kallon bai ma kamata a ce shine shugaban majalisar dattawa ba. Amma a ƙarshe dai mai faruwa ta faru, ya zama shugaban majalisar dattawa har ya zuwa wannan lokaci. Kaga kenan irin waɗannan zarge-zarge suna ci gaba da faruwa ba tare da an yi bincike ba, domin kuwa idan ba zan manta ba, ko da a majalisar wakilai, dan majalisa daga nan jihar Kano Abdulmumin Jibrin Kofa ya taɓa gabatar da zargi irin wannan cewa an yi almundana a kasafin kuɗi a lokutan baya lokacin da yake a ɗan majalisa. Amma kaga tun da ya wannan zargi a wannan lokaci, zaka iya cewa ba iya ɗaukar wannan mataki ba. Ba fa iya su kenan ba a waɗanda suka yi irin waɗannan zarge-zarge, walau a majalisar dattawa ko a majalisar wakilai, amma daga sanda suka yi wannan zargi sai ka ji an ce a dakatar da su ba tare da an ɗauki wani ƙwaƙwaran hujja ba. Wannan fa shi ke nuna cewa Najeriya da muke.
Sa rai za mu ga sauyi, za mu ga ci gaba. To fa gaskiya sai dai mu riƙa ji a baki cewa Najeriya za ta gyaru, amma a zahiri gaskiya idan irin waɗannan matakan za a ci gaba da ɗauka, Ibrahim, babu fa wani abu da zai sauya abubuwan da suke faruwa a Najeriya.
Mu kalli martanin da Sanata Ali Ndume kusan ya dangane da wannan batun, har ma da Abaribe shi ma, kusan duk sun magantu kan wannan batu. Babban magana dai da tafi jan hankali dangane da Sanata Ali Ndume kan batun da ya shafi Sanata Ningi, a wata hira da aka yi da Ndume a gidan talabijin na Channels a jiya Laraba, ya bayyana cewa kusan a iya cewa wani abu mai kama da azarbaɓi shi Sanata Abdul Ningi ya yi dangane da batun da ya shafi cushen kuɗi, saboda Ali Ndume ya faɗi cewa ya gargaɗe shi akan kada ya kai ga ɗaga wannan magana, amma kuma Ningi bai ji wancan batu dangane da abin da shi Ndume ya gaya masa ba, kuma ya kai ga yin magana. Hakan me yake alamtawa kenan?
Gaskiya za ka iya cewa ta fuskar ya gargaɗe shi da karye wannan magana, ba ya ƙi goyon bayansa akan kai ya fito ya wannan zargi domin a bayyana wa da al'umma gaskiyar abin da yake faruwa ba, sai dan ya san da cewa idan har ya fito ya wannan zargi, ƙarshe irin matakin da za a ɗauka a kansa shine na dakatarwa, kwatankwacin irin matakin da shi ma Ali Ndume aka taɓa ɗauka a kansa a shekarar 2017 na tsawon watanni 6. To wataƙila wannan abin yake hango masa cewa idan fa har ya fito ya faɗar da wannan abu da yake kallonsa a matsayin zargi, za a iya dakatar da shi. Amma kaga da yake shi an taɓa dakatar da shi, ya ji raɗaɗin wannan abin da ya faru da shi, shine irin abin da yake hango mai a matsayin kar ya furta wannan kalamai domin ya san za a dakatar da shi. Amma ta fuskar abin da yake kallon ba zai shiga hurumin sa na ya faɗi wani abu da shi yake kallon a matsayin zargi yake faɗa ba, wannan bana kallon sa a matsayin shine abin da ya gargaɗe shi. Illa ya gargaɗe shi ne ta fuskar idan ya fito yayi wannan zargi, to ƙarshe za a ce an dakatar da shi ne.
Tom, bari mu kalli wannan batu kusan da yake da alaƙa da majalisa ta tarayya. Batu ake dangane da yadda badakala take ci gaba da fitowa, musamman dangane da batun da ya shafi kasafin kuɗi na wannan shekara ta 2024 da muka riga muka kasance a cikinta a wannan lokaci. Wasu bayanai da jaridar Solasbase ta samu, ko kuma wani rahoto da aka wallafa ita ma kuma ta samu, ya bayyana yadda kusan a iya cewa 'yan majalisun suka yi amfani da ware wani kaso na kuɗi da yawan kuɗin ya kai naira tiriliyan 6.6 ga wasu ayyuka da suka ce za a gudanar, amma kuma ayyukan ba a iya bayyana ayyukan ba. An ware cewa za a yi aiki kaza, amma kuma babu takamaiman bayani dangane da aikin da aka ce za a yi da waɗancan maƙudan kuɗaɗe.
To Ibrahim, wannan abu, irin waɗannan abubuwa da suke faruwa kullum su ne abin da za su riƙa baiwa ɗan Najeriya takaici. Zai fito, zai sha wahala, zai sha rana, ya zaɓu kama daga 'yan majalisun jihohi, tarayya, sanatoci, gwamnoni, shugaban ƙasa, da tunanin zai samu sauƙi, da tunanin zai samu gyara. Amma kullum abubuwan da za ka ga suna faruwa, musamman ma a zauren majalisu a jihohi ko a tarayyar Najeriya, sai ka ga abu ne wanda idan ka ji shi zai baka takaici, zai sa kai kaico, musamman ma irin abubuwan da suke faruwa yanzu. Saboda Allah, a ce irin waɗannan maƙudan kuɗaɗe, waɗannan maƙudan kuɗaɗe, Ibrahim, idan fa aka ce za a yi aiki da gaske, za a yi gyara da gaske, matsalolin da ɗan Najeriya yake kallon suna ci mishi tuwo a ƙwarya za fa a kau da su. To amma da yake wasu daga cikin 'yan siyasa a Najeriya sun san idan suka magance irin waɗannan matsaloli, to faɗan Najeriya ya daina kukan a zo a mai gyara kaza, a zo a mai gyara kaza. Sun fi son su ta yin abubuwan da su da iyalansu da wasu na kusa da su su ne kaɗai za su amfana. Yanzu a ce an sanya wasu ayyuka ba tare da an yi bayani me za a yi da su ba. Menene ne yin bayanin? Ka ce za ka yi wa 'yan majalisunka ko kuma za ka yi wa inda kake wakilta aiki kaza daga guri kaza zuwa guri kaza, shikenan. Da ka bayyanar da wannan, an san da cewa eh, wannan abin da ka faɗa ba haka ne
za ka yi. A wannan batun, gidan talabijin na Channels na ga fito da wasu ayyuka kusan waɗanda suke da alamar tambaya a kansu. A cikin wannan kasafi na 2024 ɗin nan da muke ciki a shekarar, a cikin kasafin ne aka ce an ware za a samar da burtsatse Famfon burtsatse kenan ko rijiyoyin burtsatse.
Wannan dai da ake bubbuga ruwa.
Eh, tuka-tuka dai, ma gwari-gwari ko in ce dalla-dalla.
Na'am.
Za a samar da akalla guda 427 waɗanda ake fata za a samar da su a sassan ƙasar nan. Amma abin mamakin shine an ware kuɗi naira biliyan, ba miliyan ba, biliyan, miliyan, naira miliyan 82,000 har da ɗigo biyar aka ware domin waɗancan ayyukan. Aikin da za a samar da bohol, wato famfon tuƙa-tuƙa ko in ce rijiyoyin burtsatse guda 427. Abin mamakin shine duk guda ɗaya, rijiyar burtsatse duk guda ɗaya a cikin kasafin, a yadda lissafin ya nuna shine duk guda ɗaya an ware mata naira miliyan 193.
Wannan burtsatse.
E, famfon burtsatse dai na buga-buga ɗin nan. An ware naira miliyan 193 domin samar da duk rijiyar burtsatse guda ɗaya.
To ta yaya ɗan Najeriya kullum ba zai riƙa kuka? Ta yaya ɗan Najeriya kullum ba zai riƙa yunƙurin sama wa kansa makoma ba? Wani abu idan aka faɗa shi, Ibrahim, sai ka ji ma hankali ma ba Hankali ma ba zai ɗauka ba, ballantana ma wani kansa ma ya ƙoƙarin bugawa.
Kanka sai ya nemi ya buga.
Yanzu a ce famfon burtsatse wanda wasu 'yan unguwa idan suka yi karu-karu a tsakaninsu suna iya samar da shi.
suna iya samar da shi. To dan siyasa ma guda nawa ne honorable da zai zo da babbar riga ya ɗauki nauyin samar da shi ga al'ummarsa?
Wani ma saboda a zaɓe shi zai yi yunƙurin wannan, kaga kenan yana da kuɗin a ajiye, amma irin waɗannan maƙudan kuɗaɗen ga su su aka sanya a matsayin za a yi irin waɗannan ayyuka. Kawai wannan shi ake cewa kashe mu raba. Kila ma zargin da Sanata Abdul Ningi yayi, to fa da alamu irin waɗannan abubuwan da ake bincikowa, da alamu fa wataran wata rana wani lokaci abin da ake zargi sai fa an zo an ji kunya ƙarshen ta a zauren majalisar dattawa.
Wai wani sai ya tambaya ya ce wai shi wannan kasafin ba sai an yi taza da tsifa a kansa ba, kuma an gayyato duk waɗanda suke da alaka da kuɗin da aka ce an ware musu sun zo sun bayar da bahasi? To ina aka yi da waɗannan batutuwan kenan?
Ka san wasu daga ciki fa, Ibrahim, wasu shugabannin hukumomi ko ma'aikatu idan an kira su su zo su kare kasafin kuɗi na ma'aikatunsu, wasu fa kawai zuwa suke su lissafo a takarda kaza da kaza da kaza da kaza, ba tare da sun yi bayani dalla dalla ɗaya bayan ɗaya ga abin da ya kamata, ga abin da bai kamata ba, domin kuwa kila su ma bisa zargi idan sun yi hakan za su amfana da wani abu. To ta yaya kake tunanin za su tsaya su yi wa waɗanda ya kamata bayani dalla dalla cewa wannan abu bai kamata a ce kaza ne ba, wannan abu kamata ya a ce kaza ne ba?
Bari mu ƙara ɗan lalubar wasu a ciki ɗin dai a waɗannan batu na ƙunshin ayyuka da ke a cikin kasafin kuma suke da alamar tambaya. Akwai fitilu na kan titi da aka ce za a samar da su a sassa daban-daban na ƙasar nan, kimanin guda 1,150, waɗanda su kuma an ware musu kuɗi naira biliyan 212. Baya ga nan kuma akwai aiki na ICT, waɗannan cibiyoyi na amfani da fasahar sadarwa ta zamani ɗinnan da ake fatan su ma za a samar da aƙalla cibiyoyin nan guda 170 a sassan ƙasar nan. Su kuma an ware musu zunzurutun kuɗi naira biliyan 30 har da ɗigo 95. Kuma wani abun ban mamakin shine yadda aka shirya za a samar da wani abu kamar tallafi ko kuma abin dogaro da kai, ko mu ce abin da aka fi sani da empowerment ga masu riƙe da sarautun gargajiya a ƙasar nan, inda aka ware musu naira biliyan 7.61 da a cikin waɗancan kasafi. Kaga kenan wannan watakila ya iya ƙara ɗago da waccan magana da Sanata Ningi ya yi wajen cewa akwai da dama cikin ayyukan da a lokacin da ake ƙoƙarin tantance wancan koko a taza da tsiwa ga kasafin kuɗin ba su lura da ayyukan ba, sai bayan da aka amince da shi kuma sai suke ganin ayyukan ana ta bijiro da shi, ma'ana an yi cushen ayyukan daga baya.
Ni Ibrahim, waɗannan lissafe-lissafe ma da kake ci gaba da yi, sai nake ganin tabbas fa Najeriya nan da kullum fatanmu da burinmu shine ta gyaru, al'amura su dawo yadda ya kamata, irin yadda muke gani a maƙotan ƙasashenmu nan ƙasashenmu maƙota muke kallon irin wannan ci gaba yana faruwa, ba wai ka kai ga manyan ƙasashe na duniya ba. To irin waɗannan abubuwa suna faruwa, ya ilahil alamina, ta yaya ɗan Najeriya kullum ba zai riƙa takaici da kuma tunanin yaushe Najeriya za ta gyaru? Wai idan ma har wannan zargi da Sanata Abdul Ningi yayi, idan ma har an gano cewa, musamman ma a yanzu da aka takatar da shi, ana kallon kamar ba daidai ba, to a fito a wa duniya bayani cewa wannan zargi da yi ba daidai ba ne ba. Amma ta fuskar irin waɗannan abubuwa da ake fito da su, shin babu su ne ko kuma akwai? Idan babu, ta yaya aka same su?
Idan kuma akwai, ya aka yi aka same su? Kaga kenan wannan shi ke alamta ma cewa zargin nan fa da Abdul Ningi yayi, ko da a kaso 100 ba za a iya samun cikakken abin da ya faɗa na kaso 80 ba, to fa tabbas kaso 90 za a iya samun su bisa zargin nan da yi. Saɓanin yadda wasu suke kallon yayi haka ne saboda kila ya kawo naƙasu a tafiyar gwamnatin nan, ba magana ce ta haka ba, magana ce ake ta zargi. Kuma tunda an tara 'yan majalisu, al'umma fa suke wakilta, suna daga cikin ginshiƙai waɗanda su ne turaku guda uku na ruhi na shugabanci da kuma ruhi na dimokuraɗiyya. In ka cire ɓangaren shari'a, ɓangaren zartaswa da kuma su ɓangaren 'yan majalisu, to a ɓangaren 'yan majalisu ana samun irin waɗannan abubuwan. Dan Allah dan Annabi, ta ya kake tunani kullum irin waɗannan abubuwan na takaici ba za a riƙa mamakin yadda suke faruwa ba? Wai a ce irin waɗannan abubuwa suna faruwa a lokacin da muke jiyowa a wasu ƙasashe na duniya, shugaba zaka ji an ce an yi zarginsa da aikata kaza, shi a kankin kansa zai ce ya ajiye wannan mukami domin a gudanar da bincike. Da zarar an gudanar da bincike an gano ba shi da laifi, da kansa zaka ga an buƙaci ya dawo domin ya ci gaba da gudanar da ayyukansa. Amma anan an yi zargi akan abu kaza, maimakon ku bibi wannan zargi da aka yi, a'a, kun zo kun dakatar da wanda ya yi wannan zargin. Shin ku da aka yi wannan zargi akan ku kenan kuna nuna cewa ba za ku yi bincike ba? In ma za ku yi bincike kuma, tunda kun dakatar da wancan wanda ya wannan zargin, kaga kenan ba za a samu wani cikakken bayanai da ake so ta fuskar a gudanar da wani bincike da zai iya tabbatar da cewa zargin da aka yi haka ne ko kuma ba haka bane ba.